To kaji. Lalle babu shakka dakarun sojojin ƙasar Najeriya sun yi wata gagarumar nasarar kashe waɗansu tarin 'yan ta'adda, wanda ake tsammanin cewa 'yan ta'addan ko shakka babu yaran Bello Kacalla Turji ne. Duba da cewa 'yan ta'addan da aka samu nasarar kashewa an kashe su ne a cikin jihar Zamfara, wanda ta kai ta kawo a yanzu haka an samu raguwar 'yan ta'adda bala adadin, wanda aka kashe su kuma aka kwaci waɗansu makamai masu tarin yawa, sannan aka ƙwace mutane daga ciki waɗanda suka yi garkuwa da su. To kafin da mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, masu mu ne da kullum, da wannan muke so mu ce ku fara biyo mu da subscribers, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Ko shakka babu wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Hakikanin gaskiya, a yanzu ɗin nan muka samu wani gwaggwabar rahoto a dangane da wata nasara da aka ci akan 'yan ta'addan da suke cikin jihar Zamfara, wanda aka fara tunanin cewa yaran shahararren ɗan ta'adda ne, wato dai Bello Kacalla Turji, wanda ko da aka shiga su mame dajin da yake a cikin Zamfaran aka yi nasarar iske wa'annan 'yan ta'adda, yayin da aka fara ba ta kashi tare da musayar wuta tsakanin sojojin Operation Fansan Yamma da 'yan ta'addan. An samu nasarar kashe 'yan ta'adda kimanin 36, wanda aka sami nasarar kama kimanin 44, wanda a wannan lissafi za mu iya cewa ga baki ɗaya ya kasance kimanin 'yan ta'adda a 180 aka samu nasarar kamawa tare da kashe waɗansu daga ciki, wanda kuma aka samu nasarar amsar bindigu sama da 973, wanda kuma aka ƙara ƙwatar alburusai masu tarin yawa. Wayannan makamai an same su ne waje-waje, rukuni-rukuni, waɗanda har ajiye safayoyi suke yi. Lai babu shakka al'amarin ya yi matuƙar ɗaga hankalin mutane yanayin yadda aka hango irin ƙarfin da 'yan ta'addan suke da shi na mallakar manyan makamai, domin kuwa sojojin da suka kai wannan sumame tabbas sun kasance a masu yawa da gaske, wanda wannan yawan nasu ne yasa har suka samu nasarar illata wa'annan 'yan ta'adda waɗanda ita kanta gwamnatin ƙasar Najeriya take ta nema ruwa a jallo, wanda bayan sun hallaka waɗansu daga ciki, sun kama waɗansu daga ciki, sun fare masu tambayoyi akan ta'addancin nasu. Kasancewar dai su kansu 'yan ta'addan sun ceci waɗansu daga cikin mutanen da su kansu 'yan ta'addan suka yi garkuwa da su. Al'amarin ya yi matuƙar yi wa 'yan uwan waɗanda aka kwato masu 'yan uwa daɗi, wanda suke ta godiya ga jami'an sojojin ƙasar Najeriya. To kai, lalle babu shakka yayin da wani ɓangaren yake kuka lokacin wani ɓangaren yake dariya. Ana cikin hakan ne su kuma waɗansu jami'an sojojin a cikin jihar ta Katsina su ma suka samu nasarar kashe mutanen da basu ji ba basu gani ba a cikin jihar Katsina, wanda suka fara lugudan wuta daga sararin samaniya, wanda suka kashe a su kansu suka kashe waɗansu mutane kimanin mutum biyar ne suka kashe, dukkaninsu kuma 'yan gida ɗaya, wanda kuma ba su ji ba ba su gani ba, ba 'yan ta'adda ba ne kuma su ba 'yan daba ba ne. Sannan kuma suka illata wata mata guda ɗaya wacce ita ma bata ji ba bata gani ba a cikin lamarin, bayan musayar wutar da suka yi a sararin samaniya bayan rahoton da aka ba su kan cewar akwai 'yan ta'adda a wannan yanki a cikin jihar Katsina. Nan take suka taho domin tabbatar da cewa sun kashe wa'annan 'yan ta'adda, sai suka fara zubar da bama-bamai suna sararin samaniyan jirgin su na tafiya. Ko da wannan bama-bamai suka fara sauka, sai suka fara sauka kan bayan Allah da basu ji ba basu gani ba a cikin jihar Katsina. Suka kashe mutanen da basu ji ba basu gani ba kimanin mutum biyar, sannan suka raunata mace guda ɗaya. Hakika wannan lamari ya yi matuƙar ɗaurewa mutane kai ta yanayin yadda su kansu a jami'an tsaron sojojin ƙasa Najeriya ba san irin yanayin yadda ya dace su kai hari ba a cikin ƙasar ta Najeriya. Hakan kuma ya jawo cece kuce ƙwarai da gaske wajen 'yan uwan waɗannan waɗanda aka illata, wanda waɗansu da dama suke cewa fa ba za su yadda ba, dole sai gwamnatin ƙasar Najeriya ta gaya masu ba'asin abin da ya sa ta kai wa 'yan uwan nasu hari, sannan kuma ta kashe su. Wanda kuma su kuma jami'an sojojin ƙasar ta Najeriya sun ce a bisa kuskure ne al'amarin ya faru, domin kuwa su sun samu cikakken rahoto ne a dangane da ta'addanci da ake aiwatarwa a wannan ƙauyen. Nan take kuwa da suka ga alamar su ta nuna musu cewar a wannan waje ne ake aiwatar da ta'addancin, suka fara yin rugugin wuta, wanda suka ce daga bisani dai al'amarin da ya zo ya fara yin tsauri, ya fara yin girma, sai suka ga cewar ya kamata a ce waɗansu mutanen a sun gudu daga wajen, wanda suka ce a daidai wannan lokaci suka gane ma cewar lalle ba wai a 'yan ta'adda suke kai wa hari ba, mutane al'ummar gari suke kai wa hari.
Wanda abin da ya sa suka ankara kenan a wannan lokaci. Lallai babu shakka wannan lamari dai lamari ne wanda zai baka mamaki ta yadda 'yan ta'addan suka gudanar da harin su cikin lami lafiya, tare da bayyana wa duniya cewa su sun aiwatar da ta'addanci ne ba tare da sani ba, domin kuwa in tare da sani ne ba abin da zai sa su kashe al'ummar da ba su ji ba ba su gani ba. Kuma a yanzu haka suna nadama a dangane da irin wannan hari da suka kai, wanda tuni waɗansu daga cikin 'yan uwan waɗanda ake zargin cewa a 'yan ta'addan ne kuma waɗanda aka kashe ɗin, lallai babu shakka suka fitar da sanarwa kan cewa ba su taɓa yadda ba da wannan al'amari da ya faru na kashe masu 'yan uwan da ba su ji ba ba su gani ba. Hakika wannan lamari dole ya baka mamaki a daidai wannan lokaci, yanayin yadda 'yan ta'addan suka ga cewar ya kamata a ce su sun gudu an kuma kashe al'ummar gari, wanda hakan ya yi matuƙar ƙonawa 'yan uwan waɗanda aka kashe a rai, wanda kuma yanzu haka ake ganin cewa gwamnati ita ne nan kallo ya koma gare ta kan ganin cewa za ta iya biyan diyya a dangane da rayukan da aka kashe, tun da dai ba tare da haƙƙi kuma ba tare da wani nauyi aka kashe su ba, ko kuma dai ba za ta biya diyyar ba. Shin za ta jawo sojojin ƙasa Najeriya kunne da yanayin irin horon da aka ba su na cewar su gane 'yan ta'adda kuma su gane al'ummar gari, ko kuma dai ba za ta ja musu ba? Shin menene abin da ya sa 'yan sojojin ƙasa Najeriya suke irin wannan kusakusan? Domin kuwa wannan irin kurakuran sun bayyana a kwanakin baya, wanda waɗansu ma masu maulidi su ma aka sa musu wuta da cewar wai an je ne domin a kashe 'yan ta'adda a cikin jihar Kaduna. Al'amarin da ya za mu iya cewa sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inda su jami'an tsaron suke kai hari da nufin cewa wai 'yan ta'adda suke kaiwa, kuma sai su buɗe wa al'ummar gari wuta. Lallai wannan lamari ne wanda zai ba mutane mamaki, sannan kuma lamari ne wanda ake so a ga an kawo ƙarshen irin wannan badakala da ake a cikin ƙasar ta Najeriya, domin kuwa babu abin da za a kira wannan laifi da aka aikata a yanzu sai na badakala. To masu mu ne da kullum, duka duka wannan kenan, sai ku ci gaba da biyo mu da comment da like. Ko shakka babu wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran. Mun gode.